Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi baki ɗaya, ina fata alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulmi da musulunci. A sako nake so in mika ga 'yan ƙasa ta baki ɗaya, shugabanninmu, malamanmu, sarakunanmu da talakawa baki ɗaya. Alhamdulillah, a cikin ƙasarmu dai an yi zaɓe lafiya lau ya kare. Amma kuma kamar harkan kamar akwai lauje cikin nadi ko? Saboda menene? To an yi zaɓe, kowa an yi zaɓe, amma har yanzu bayan an yi zaɓe wajen kwana 14 ko ma fiye da haka, amma ba mu san wanda za ya mulke mu ba. Gaskiya abin nan yana daure min kai. To yaya ne an kai magana kotu, kotu kai ma kuma abin takaicin ma shine wai har an saka ranar rantsar da shugaban kasa. An saka ranar ko nawa ga wata, 28 ne ga watan mai shigowa wannan za a rantsar da, amma kuma ba a san wanda za a rantsar da shi ba. Kuma bayan an gama zaɓen. Kai, gaskiya abin nan yana daure mana kai, amma kullum dai muna fatan alkhairi ga kasan mu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka kasan mu, ya kare mana kasan mu. Haka ne fatan mu. To kuma fa mu 'yan Nijar ma akwai wani abin da mu ma mu yi ƙoƙari a kai. Menene shi wannan abin? Kullum abin da ya kamata mu roka a kan kasan mu dai shine ba wanda muke so ba, a'a, yanda muke son yalla shi ba son mu yake ba, ko ba son kasan mu yake ba. To abin da ya kamata mu yi menene? Mu roki Allah, Allah ya ba mu wanda yake son mu da kuma wanda yake son kasan mu, ba wanda mu muke son ba. Ya wanda mu muke son yalla ya kasance ba haka ba ne. Don haka gaskiya kawai muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu wanda yake son mu da wanda yake son kasan mu. Idan insha Allah hakan shi za ya zame mana alkhairi. Kuma akwai wani abu da matasa kullum dai mu a matasa kuka dai abin da muke yi, mu ce ana cutan kasanmu ko kuma shugabanninmu ba su da adalci. Na'am, abin da kai ka gani kuma wanga abin me ya ɗauka, da me za mu misalta shi? Kawai mu ce muna hangan laifin su wasu ne, alhalin kai baka hangi naka laifin ba. Mu matasa kenan. Saboda a cikin kasa ko aiki a cikin kashi 100, wala matasa 'yan kasa da kuma shugabanni aikin su fa rabi da rabi ne. A cikin 100 kowa yana da 50-50 a cikin kasussuka. Shugabanni a ce ya ba su kashi 50 na tattalin arzikin kasa, wala kuma matasa kuna da 50 kin nan gaba ɗaya naku ne. Amma menene, kai matashi baka tashi ka ba da wani taimako ba gaba ɗaya a rayuwarka a cikin kasa, amma kuma kana kukan cewa ana zaluntan ka ko kuma ba a muku adalci. Ta yaya? Gaskiya ba kowane shugaban kasa ba ne ya ce ya tashi yanzu ya yi kashi 50 a cikin ayyukansa ba, ba zai yi ba gaskiya. Ana samu, amma abu ne mai matuƙar wuya. Saboda menene? Halin siyasa ne shi ke ja haka. Kuma mutum ba za ka gane mai ba, ko shi ma shugaban ma bai gane wasu abubuwan ba har a ce lokacinsa ya yi nasabka ma gaba ɗaya. A cikin shekara 10 me za ka iya yin ganewa? Amma su ma akan haka ma an dage, lalle shugaban kasa zai iya gyara kasa gaba ɗaya, zai iya gyarawa, zai iya gyarawa. Amma kuma to wanda yake son kasa tsakaninsa da Allah, wanda yake son al'umman kasa, to kuma astagfirullah ana samu, amma irin wa'annan samun su suna da matuƙar wuya, saboda yanzu adalci da gaskiya sun yi karanci a cikin al'umma. To ku matasa fa, wani irin kai matashi, wani irin gudunma ka ba makasanka? Wani irin gudunma yanzu za ka iya, ba ka iya kawowa ba gudunman da ka ba da? Yanzu a cikin kashi 50 ku matasa kuna da 50 a cikin tattalin arzikin kasa, kuna da 50. To wallahi mu matasa dai a kasan mu Nijar dai, mu matasa dai a cikin kashi 50 kin nan, maganan gaskiya ba mu kawo kashi 20 ba na ci gaba. Mu ɗauka shugaban kasa a cikin shi 50 ya yi 30. Wallahi mu matasa ba mu kawo 20 ba, amma kuma muna kuka. Ba daidai ba ne gaskiya, saboda mu ma muna da haƙƙi, kuma yana da kyau mu ma matasa mu tashi mu nuna kwazon mu akan abin da kasan mu take ciki. Ba wai muna kuke-kuke suna zaluntar mu ko kuma suna mana wasu abubuwa ba. No, no, ba shi ne ya dace a cikin kasan mu ba. Saboda muna da haƙƙi, muna da haƙƙi kuma kasa tamu ce, sai da mu kasa, kowace kasa in kaji ya ci gaba Ko kuma kasan tana da rauni, kamar a ce kasan mu ta Nijar, saboda ba daɗi ko a ce duk duniya kasan mu ita ce baya. Amma yanzu kawai kowa ya tashi ce eh, shugabanninmu ne ba su yi mana adalci. Alhalin kai ma baka kawo abin da za ka yi tattala ƙasar ka ba. Saboda mafi yawancin mu, a astagfirullah, mun fito wasu ƙasashe na daban. Kuma wannan fitan nan da muke na wasu ƙasashe fa, wallahi matasa mu gane, wallahi su muke tattala, wanda muka zo kasansu su muke tattala musu tattalin arzikin kasa, amma babu abin da za ta tattala maka kasan mu. Eh, babu abin da za ta tattala mana. Da zaran kai ka ji wani ba kawai ka ce eh, kai za ka zo wani kasa na daban. Gaskiya wannan koma baya ne, koma baya ne ga cikin kasan mu gaba ɗaya. Kuma wallahi an ba mu sauya ga haka ba, rayuwar kawai za ta zo mana haka. Saboda matasa su ne ƙarfin kasa, amma ko matasa yanzu a matasanmu a Nijar kashi cikin kashi 100, so gaskiya 50 ko 50 duka ma suna basa cikin kasa. To wane irin tattalin arziki kai ko matashi, wane irin a gudunmuwa ka ba ma kasan ka? Babu shi, babu. Amma ko muna hangen laifin wani, ko muna hangen laifin shugabanninmu. Kuma mu namu laifin ma akwai a jingim yake ma da yawa ma, amma kuma muna hangen laifinsu. Eh, mutum yau shugaban kasa a ce mutum ne ta a ɗauka ce mutum ne ta za ya gyara kasa. Ashe wannan ya zo, wannan ya zo, a hahada a ce eh, wannan abin ya fi, kuma an hada shi kuma sai ka ga tattalin arziki. Amma mun samu akasin haka saboda matasan ma duka ba ma cikin kasa. Wallahi wannan shine abin da yake ci mana tuwo a kwarya. Mu matasa gaskiya mu dage a cikin kasan mu. Kai matashi wallahi kai ka sani wacce irin gudunmuwa ka ba ma kasan ka, ka tuna da a cikin rayuwarka gaba ɗaya wacce irin gudunmuwa ka ba ma kasan ka, sai ka tuna. Babu shi. Don kuwa yanzu a cikin kashi 50 kin nan dai matashi dai mu matasa a cikin kasan Nijar dai a cikin kashi 100 a 50 ba mu yi kashi 20 ba na a tattalin arzikin kasan mu, ba mu yi ba. To ka gani kenan koma baya ne. A ce ma an da son samu ne a ce mu matasa mun yi tattalin arziki 50 kin nan dukan mun cike ta. To shugaban kasa shi ma za a yi ko 50 kin nan shi ma za a yi kenan su kasance 100 ko 40 ko 30. Da ai mun kai sauran ƙasashen da ana cewa sun ci gaba. Wallahi kowace kasa an kaja ce wannan kasa ya yi baya ko kuma wannan kasa ta ci gaba, sai da gudunmuwan matasa. To gaskiya ka ga rashin gudunmuwar tamu ta sa mu kasan mu muke ciki, muke yanayin da muke ciki yanzu. Kuma matasa an ba mu farka ba, in ba mu farka ba kuma muna ta cewa da baki da baki mu ce kawai ana cutar mu ko kuma ina son Nijar. Ba shi ne ba, wannan dukkan maganganu ne kawai, maganganu ne mu matasa. Abin da ake so kai abu a aikace ba a baki ba, kawai ka yi shi a aikace. Kai matasa kana so ka ce ka ba da gudunmuwanka, amma ta wace hanya? Akwai dama dan adam, kowane dan adam akwai wani abin da shi kawai hankalinsa ya karkata zuwa gare shi. Kuma wannan abin ka duba ci gaban ka ne ko? To ka yi shi a cikin kasanka kuma ka ce za ka ba da ci gaban. Wallahi sai ka ga kayi nasara akan abin kuma ka ba ma kasa gudunmuwa. Amma dukkan mu ba ma cikin kasa, wacce irin gudunmuwa za ka ba ma kasa? Babu shi, babu shi. Matasa gaskiya kawai duk wanda yake baya kasa ya koma cikin kasa, ya zamna iya wuya, ya kama sana'a. Don kuwa masana kimiyya sun tabbatar da cewa haka, masana kimiyya sun tabbatar da cewa haka, babu kasan da za ta ci gaba ba tare da harkar kasuwanci ba. In babu kasuwanci babu kasan da za ta ci gaba. Ashe an muka lalle an muka ce haka lalle mace mu matasa dai a Nijar dai muna da ƙarancin aikin kasuwanci saboda ba mu da shi, ba mu aikin kasuwanci. Kuɗi na gwamnati wannan a gwamnati abin da yake samu, mu duba duka kuɗin kasa ne, su ne za a rarraba wa ma'aikata da dai sauransu, kuma wani aikace-aikacen da za a yi muku kenan a cikin kasa ne kuka daga abinku kuma kuka kashe a cikin kasa. To shi kasuwanci abu ne wanda ya juya shi ne za a je a ɗauko shi a wani kasan ko a kawo shi ko kuma a cikin kasan a yi ta juyawa. Wanga shi ne yake kara tattalin arziki.
Allah ya ba mu ikon yi, kuma Allah ya sa mu gane, Allah ya haɗa kan Nijar, Allah ya ɗaukaka Nijar, Allah ya ba mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina fatan alkhairi matasa baki da.